447. Yau insha Allahu za mu shiga cikin suratu Nuh alaihi salam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين، أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون، يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر، لو كنتم تعلمون.
Na'am. Alhamdulillah, yan uwa, wannan sura ita ce suratu Nuh alaihi salam. Annabi Nuhu alaihi salam yana ɗaya daga cikin manyan annabawa guda biyar waɗanda suka fi kowaɗanne daraja. Annabawan Allah suna da yawa, amma waɗanda suka fi daraja su ne guda biyar. Na ɗaya shine Annabi Nuhu, na biyu Annabi Ibrahim, na uku Annabi Musa, na huɗu Annabi Isa alaihimu salatu wassalam, na biyar ɗinsu shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Nuhu alaihi salam shine farkon manzo wanda Allah ya aike shi ya je mutane wa'azi. Shine farkon wanda aka tura duniya akan mutane suna barna, ya je ya gaya musu su daina, don abin da zai biyo baya ba mai daɗi ba ne. Shi ne farkon annabi wanda aka tura ya yi ma mutane wa'azi. Tsakanin Annabi Nuhu alaihi salam da Annabi Adam alaihi salam shekara 1000 ne. Wannan shekara 1000n shine duniya ta zauna ba wani sabo da ake yi mai suna shirka. Ana sabon Allah amma babu shirka. Sai da duniya ta zauna shekara 1000 babu shirka tsakanin Annabi Adam alaihi salam da Annabi Nuhu alaihi salam. To da zamanin Annabi Nuhu alaihi salam nan ne aka fara samun shirka, aka fara bauta ma gumaka. To shine Allah ya aiko shi a matsayin annabi na farko wanda zai mutane gargaɗi, kuma shine annabi wanda ya fi kowa daɗewa yana yin wa'azi. Alƙur'ani ya ba mu labari akan cewa Annabi Nuhu alaihi salam ya yi wa'azi na shekara 950, ko ya zauna a duniya na shekara 950, wato yana wa'azi. Amma waɗanda suka musulunta wato ba su da yawa. Shi wannan sura ta Annabi Nuhu alaihi salam sura ce Makkiya, a Makka aka saukar da ita, ko a halin zaman Makka aka saukar da ita.
Tana da ayoyi 28, a wata ƙira'a tana da ayoyi 29. Allah maɗaukaki yana cewa inna arsalna Nuhan ila qaumihi. Allah ya ce mun aiki Annabi Nuhu alaihi salam zuwa ga mutanensa masu bautar gumaka akan su bari. An anzir qaumaka, ka je ka mutanenka gargaɗi akan su bar bautar gumaka, min qabli an ya'tiyahum azabun alim, tun kafin azaba mai tsaraɗaɗi ta zo ta cin musu. Gara su daina, su yi makansa ƙiyamun laili, su daina haɗa Allah da wani. Allah baya bari, Allah baya saurara ma sabon Allah irin wannan. Wani sabon Allah akan jinkirta shi, amma a haɗa Allah da wani to babu zunubin da ya kai wannan girma. Allah maɗaukaki ya ce ya ƙala ya ƙaumi, da ya je musu wa'azi sai ya ce musu ya ku mutane na, inni lakum nadhirun mubin, ni manzo ne daga Allah, Allah ya aiko ni a gare ku, wato in muku wa'azi, in muku gargaɗi akan ku daina haɗa shi da wani, ku daina bauta ma gumaka. Saboda haka a bayyane ya bayyana musu cewa shi manzo ne wanda kai tsaye ya zo ne musu gargaɗi akan illar bautar gumaka. Me za su yi? A ibudullaha, su bauta ma Allah shi kadai, wattaquhu, su ji tsoron Allah, wa ati'un, su yi ma Annabi Nuhu biyayya. Wannan abu guda uku wato shine ya zo ya gaya musu, su daina bautar gumaka, su bauta ma Allah, su ji tsoron Allah, su ji tsoron fushin Allah subhanahu wataala. Sannan kuma a matsayin shi na manzon Allah a gare su, su masa biyayya, ya nuna musu kulli ajalin kitab, abin da Allah rubuta ma mutum wato shine zai yi a duniya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa cikin hadithi cewa Allah ya halicci ɗan adam, wato kuma ya rubuta masa ajalinsa, ya rubuta masa arzikinsa, ya rubuta masa ayyukan shi. Saboda haka a duniya kowa yana zama ne akan adadin arzikin da Allah ya rubuta mishi, yana zama ne na adadin lokacin da Allah ya rubuta mishi. Babu wanda za a rage masa kwana ko da minti ɗaya. Abinda Allah ya rubuta maka ba za a rage maka ba, ba wanda za a ƙara mishi ko da minti ɗaya akan abin da Allah ya rubuta masa na barin wannan rayuwa ta duniya. Ana ƙara ma mutane kwanaki, malamai suka ce shine ta hanyar a sanya ma rayuwarsa albarka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan kuna son Allah ya ƙara muku tsawon rai, to ku dinga sadar da zumunci. Idan kuna sadar da zumunci, za a ƙara muku tsawon rai. Malamai suka ce tsawon rai shine ba a ƙara maka shekaru ba ne ko waɗansu kwanaki, amma kwanakin naka ne za su yi albarka, ka aikata abin da za ka ci riba da yawa. Idan ka yi aiki na alkhairi na lahira wanda ya kamata ka yi shi, wanda kake yin sa a kwana 3, sai ka zo ka yi a kwana ɗaya, an ƙara ma kwanaki, an ƙara ma kwanaki.
Wannan shine ma'anan za a ƙara mutum kwanaki. Allah Maɗaukaki yana cewa inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar. Amma shi ajalin da Allah ya rubuta ma mutum idan ya zo babu jinkiri. Fa idza jaa ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. A cikin wata aya, idan ajalin mutane ya zo, to Allah zai ɗauki rayuwarsu a ƙa'idan da Allah ya rubuta, babu ƙari babu rage. Law kuntum ta'lamun, in har kun sani to ga yanda abun yake. An ba ku sani ba ma dai to an gaya muku. Ba wani abun da za ka yi ya ƙara maka tsawon rai. Abin da Allah rubuta maka shi za ka cimma kawai. Na'am.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Na Annabi Nuhu alaihi salam ya ɗauki lokaci yana yi ma mutanensa wa'azi. Ƙur'ani ya bayyana daɗewan da ya yi yana mutanensa wa'azi, shekara 950 yana wa'azi, amma mutanen sun ƙi su daina bautar gumaka ɗin. To shi ne ya kai kukansa zuwa ga Ubangiji Subhanahu wata'ala. Ƙala, sai ce, rabbi, ya Ubangiji na, inni da autu qaumi laylan fa nahara. Na isar da saƙo kamar da kace in je in kira mutane na akan su da bautar gumaka. Na je na kira su, na kira su da daddare, na kira su da rana. Wato yana wa'azi dare da rana. Falam yazidhum du'a'i illa firara. Amma kiran da nake musu bai ƙara musu komai ba sai gudu. Ina kiran su suna ƙara nisanta da ni, ina kiran su suna ƙara gudu. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum. Kuma na kasance duk lokacin da na kira su domin su yi abin da za ka musu gafara, sai su ki. Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, sai su sanya yatsunsu a cikin kunnuwansu, su toshe kunne domin kada ma su ji abin da nake gaya musu. Wastaghshaw thiyabahum, sai su rufe kansu da rawani, su lulluɓe kansu, kar su ji, kada mu haɗa ido da su, kar ma su ga an fahimci ma suna kallo na, wataƙil saƙo yana shiga kunnuwansu. Sun toshe kunne kuma sun lulluɓe kai. Wa asarru, kuma sun doge akan ci gaba da abin da ba a so ɗin, shi ɗin da suke yi. Wastakbaru istikbaran, kuma suka ƙara girman kai. Ina ƙara kiransu suna ƙara dogewa.
Suna kuma ƙara girman kai. Thumma inni da'awtuhum jiharan, sannan na koma ina musu wa'azi wato a bayyane. Ya yi wa'azi a asirce, ya yi wa'azi a bayyane, duk bai aiki ba. Thumma a'lantu lahum, ya ce sai na koma kuma ina ɗaga musu murya, ina yin wa'azin da ƙarfi, amma wa asrartu lahum israra, kuma na koma ina musu wa'azi a asirce, ina ɗaga murya, ina kuma asurtawa, amma ba sa ji. Na.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا.
Annabi Nuhu alaihi salam, bawan Allah. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nace ku nemi gafaran Ubangijinku, domin shi mai gafartawa ne, duk da kun saba mishi, ku nemi gafaransa, zai gafarta muku. Yursilis sama'a alaikum midrara, zai sauko muku da ruwan sama mai yawa. Wa yumdidkum bi amwalin wa banina, Allah ya saukar da ruwan sama zai musanya muku wato dukiyoyi na noma, na kiwo da ma na kasuwanci. Duk hanyar da kuke samun wato kuɗi, Allah zai yalauta muku, ya buɗa muku. Wa banina, haka ‘ya'ya, Allah zai ba ku ‘ya'ya. Wa yaj'al jannatin wa yaj'al lakum anhara, Allah zai albarkaci gonakinku, Allah zai albarkaci kogunanku. Gonaki za su rinka wato yin albarka, suna samar da 'ya'ya na amfanin gona mai yawa, kuma rafukanku wato za su yi albarka, za su rinka cika. Masu kiwon kifi suna samun kifi, masu noman rani suna samun ruwa. Duk Allah zai muku wannan. Sai ya ce malakum la tarjuna lillahi wa qara, me yasa ne ba kwa son ku nutsu wato na tsawon kwana 40? Daga nan kuma sai koma gudan tsoka, ya yi kwana 40. Daga nan kuma gudan jini ya yi kwana 40, sai ya koma tsoka, sai ya yi kwana 40. Kaga wata huɗu, wata 4 kenan. To daga nan shine za a busa masa rai, mace ce ko namiji. Daga wata 4 ake busa masa rai, sai fara motsi a matsayin shi na ɗan adam. Duk ku lura da wannan matakan da Allah ya halicce ku a kai, to bai kamata kuma ku yi ma Allah butulci ba. Na'am.
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
Na'am. Annabi Nuhu alaihi salam ya ci gaba da yi wa mutanensa wa'azi, ya ce, ya mutane na, alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa? Yanzu ba ku duba yadda Allah ya halicci sammai, wato rube guda bakwai ba, sama ta ɗaya, sama ta biyu, ta uku, har zuwa ta bakwai. Wa ja'ala al-qamara fihinna nuran. Allah ya sanya wata ya zama haske, wata ya zama haske. Wa ja'ala shamsa siraja. Rana kuma ta zama wato fitila wadda take ƙona kanta, tana ba da haske wanda yake wato duniya tana samun haske. Shi sa za ka ga haske na wata haske ne mai sanyi, ba mai ƙuna ba ne, amma haske na rana mai ƙuna ne. Kamar wannan gulob da muke da shi na sama gashi, in ka riƙe da hannunka ba zai ƙona ka ba, amma akwai wani gulob yana nan wanda shi wuta ce kawai, zafi ne da shi, ko cire shi za ka yi sai dai ka sa hankaci, ba za ka yi riƙe shi da hannu ba. Wannan misali ne na wata da rana. Hasken wata ba mai ƙuna ba ne, hasken rana shine mai zafi wanda yake ƙuna. Duk wannan zafin da ake ji na gari a sakamakon zafin rana ne. Zafin rana saboda shi ake sa fanka, saboda shi ake sa AC, saboda shi ake tanadar ruwan sanyi, duk saboda zafin rana ne. Rana tana da zafi. Sai ce na.
والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Na'am, to akwai aya biyu.
Na'am.
Wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Allah ne tsirar da ku daga ƙasa, wato tsirowa, kamar yadda kuka san shuka yana tsira. To daman ɗan adam a cikin Alƙur'ani an kwatanta shi da shuka, yadda za ka tona ƙasa ka sanya iri. To wannan shine aure da ake saduwa tsakanin mace da namiji. Yabanya kuma ita ce misalin jariri wanda yake tasowa, daga nan kuma har ya kai girma, yana ƙara girma, yana ƙara yin ƙwari, yana ƙara girma, yana ƙara yin ƙwari. Ana sa masa taki, ana gyara masa gindin shuka, ana yin abubuwa da dama domin ya kai ƙarfi. Amma idan shuka ya kai girma baya buƙatan taki, takin ma maimakon ya amfana da shi kashe shi zai yi. To haka ɗan adam yake, in yana ƙarami akwai irin abincin da yake ci tun daga ciki, akwai irin abincin ɗan adam yake ci ta cibiyar mahaifiyarsa har ya fito waje a fara bashi abinci kuma irin nasa. Shi sa ɗan adam yake da abinci mataki-mataki, abincin jarirai, madaran jarirai, nasu daban yake. Idan yaro ya fara cin abinci da kansa, irin abincinsa shi ma daban ne.
Idan saurayi ne matashi, to yana cin kayan marmari, yana cin nama, yana cin abubuwa da dama da za su gina masa jiki. Amma idan ya kai shekarun girma, ya zama dattijo, to wannan abin da ke gina jikin kuma in ya ci gaba da cin wannan kuma zai zama masa ciwo. Yanzu da zarar ɗan adam ya kai shekara 40 zuwa 45, sai a fara gaya masa ya daina cin naman saniya, ya koma yana cin naman kaji. Dan yana cin naman saniya, gwiwowinsa za su dinga ciwo. Maimakon da kafin ya kai wannan shekarun naman saniya ƙarfafa masa gwiwa zai yi, amma yanzu ya wuce samun amfani daga naman saniya, sai a koma naman kaji, a koma a ce masa kifi, ya daina cin kwai. Akwai wanda zai kai ma a ce masa naman kajin ma kar ya ci na bayan. Akwai wanda zai kai ga a ce kazan ma idan an ci ne a tara masa ƙashin, shi ƙashin ne ko zai masa amfani. To haka ɗan adam zai koma gashinsa daga baki sai koma fari. To kaman hatsi ɗin kenan, idan ya yi kai kaga kan ya zama fari, sai girbi. To ɗan adam in aka shekarun tsufa irin namu, komi ya yi fari, gashin gemu ya yi fari, na kai ya yi fari, watakila na gida ma ya yi fari. To jiran girbi yake shi ma, yana jiran shi ma girbi na mala'ika. Allah madaukaki ya girbe mu da imani.
Allahumma amin.
To wannan shine aka kwatanta rayuwar mutum da rayuwar wato tsiro, da rayuwar tsiro. A wata aya Allah na cewa minha khalaqnakum wa minha khalaqnakum wa me?
وفيها نعيدكم.
Wa fiha.
وفيها نعيدكم.
Akwai ɗaya ai. Minha khalaqnakum, eh, wa minha
منها خلقناكم وفيها نعيدكم، منها نخرجكم تارة أخرى.
Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Yawa dama guda uku ne. Minha khalaqnakum, daga ƙasa muka halicce ku, wa fiha nu'idukum, in kun mutu kuma za mu yi da ku cikin ƙasa, kuma sai ku saje da ƙasar, dama da ita aka halicce ku. Ran tashin alkiyama kuma nukhrijukum, sai a fitar da ku. To mataki uku kenan. Dan adam daga ƙasa yake, kuma cikin ƙasa zai koma, sannan kuma ran tashin alkiyama akan ƙasa kuma za a tashe shi. Allah ka tashe mu da imani. Wallahu ja'ala lakum al-arda bisata. Yace ku duba inda Allah shimfiɗa muku ƙasa mana, ga ta nan kuna yawo a kanta, ku ɗora abu mai nauyi, ku yi gini mai tsawo, gida mai hawa 50, hawa 100, sai a ɗora shi a kan ƙasa kuma ya zauna. Allah ne shimfiɗa mana ƙasa ta zama mai ƙarfi da za ta riƙe mana abin buƙata. Litasluku minha subulan fijaja, domin ku shiga cikinta, wato ku bi hanyoyi, wato yadda za ku samu abubuwan ku na masu na buƙata. Allah yana faɗa a cikin suratul mulki, ya ce huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha. Allah shine shimfiɗa muku ƙasa, ya hore muku ita, ku yi tafiye-tafiye na kasuwanci. Wannan ya buga can ɓangare, wance ya buga can ɓangare, daga nan kuma sai ku samu abincinku.
Sai ku samu abincinku. Saboda haka shi sa duk buge-bugen da muke a bayan ƙasa neman abinci ne. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikinsa. Wannan ya ɗebi kaya daga nan ya kai Onitsha, wani ya ɗebo daga Onitsha ya kawo nan, wani ya ɗiba daga nan ya kai Kano, wani ya ɗiba daga Kano ya kai Maiduguri, wani ya ɗiba daga can ya kai Chadi, wani ya ɗiba daga can ya kai Nijar. Haka ake rayuwar duniyan. Ana kai wannan kaya can, ana kai wancan can. Ta nan ake samun abinci. Ta nan ake samun abinci. To shi sa kasuwanci da safara ya zama shine mafi girman abin da yake ciyar da mutane. Daga shi sai noma, daga shi sai kiwo. Babu abin da kai kasuwanci albarka a cikin hanyar da mutane suke neman abinci. Kasuwanci ya fi komai albarka saboda tafiye-tafiyen da ake yi a bayan ƙasa. Allah maɗaukaki ya samu dace. Allah ce sai akan haka kuna neman abincinku, kuma haka za ku cimma ajali ku koma ga Allah subhanahu wata'ala. Wa ilaihi nushur, gare shi kuma za a koma. Kowa yana mutuwa ne akan hanyar neman abinci. Yanzu dabba a cikin daji za ta bar 'ya'yanta ta fita nema musu abinci, ashe ita kuma abincin wani wata dabba ce, sai a kame ta, sai dai 'ya'ya su ji shiru ba ta dawo musu ba. To haka ake karewa a wajen neman abinci. Na'am.
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا.
Na'am. Annabi Nuhu alaihi salam ya ci gaba da kai kukansa gurin Allah subhanahu wata'ala. Qala Nuhu rabbi, ya ce ya Ubangiji na, innahum asawni, sun saba min. Waɗannan mutanen duk ta inda na ɓullo musu sun ƙi su saurare ni. Na musu wa'azi a ɓoye, na musu shi a bayyane, na ɗaga murya, na ɓoye murya, amma duk ba su saurara ba. Yace sun tsaya suna biye ma wani wanda mallam yazidu maluhu waladuhu illa kasara, inda suna bauta ma waɗansu gumaka waɗanda suke wato babu abin da suke ƙara ma mutane akan dukiyarsu ko 'ya'yansu sai dai asara. Saboda mai bautar gunki, gunki sai dai a masa hidima, gunki sai dai a kashe masa kuɗi, amma shi baya samar da abin amfani. Ya ce wa makaru makaran kubbara, kuma sun shirya min makirci iri-iri na halakar da ni. Annabi Nuhu alaihissalam yana kai kukansa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Da ƙarshe ma suka yanke shawara akan kada ma su sake sauraro shi. A saurare shi yana wa'azin ma an yi masa alfarma ne ake ma sauraron nashi, duk da ba za a karɓa ba, duk da ba za a yi imani da shi ba, a je a saurare shi ma to aiki ne. Suka ce to a rabu da shi, a rungumi gumakan nan, a dukufa ga bauta musu.
Waɗansu gumaka guda biyar wanda a kansu ne aka aiko Annabi Nuhu alaihi salam domin ya gaya mutane su daina bauta musu. To yanzu sun yanke shawara akan a duƙufa wajen bautar waɗannan gumaka. Akwai Waddu, akwai Suwa'u, akwai Yaguthu, akwai Yaƙuƙu, akwai Nasr. Waɗannan su ne gumakan zamanin Annabi Nuhu, gumaka na farko a duniya, kamar ka ce Lata da Uzza da Manata da Hubal a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan gumaka na Annabi Nuhu alaihi salam, an ce asalinsu da malamai ne, asalinsu malamai ne, masu wa'azi, mutanen kirki ne, amma da suka mutu to sai aka dinga rasa karatunsu. Zamani ne ba irin na yanzu ba. Yanzu malaman da suka mutu akwai kasa-kasansu, sai ka sa kasa ɗinsu, ka sa bidiyonsu, kana ganin su kamar suna raye. To irin shi ne suka rasa a wancan lokacin, ba su da wani abin da zai riƙe musu karatun da malami ke a baya. To sai suka ce su sassaka gumaka su ajiye a guraren da waɗannan malamai suke karatu. Idan mutane suka zo suka taru kamar haka, suna kallon wannan gunkin, sai su dinga tunawa da karatun da malamin yake yi. Ana ganewa? Kawai tunawa za su dinga yi, suna kallon gunkin malamin, suna tunawa da karatun da yake musu. Da haka aka fara, da haka aka fara. An fara ne kamar da kyakkyawan niyya, an yi shi ne domin a dinga tunawa da karatu, kamar yanzu da aka sa kaset na malami kana jin karatun da yake yi. To ana nan a kwana a tashi, shekara 10, shekara 50, shekara 100, duk waɗannan mutanen suka zo suka mutu. Masu jin sauraron gumakan suna tuna karatu. To sai yara da suka taso daga baya ba su san me tarihin kafa wannan gunkin ba. To sai shaidan ya zo ce musu, ai iyayenku da suka kafa wannan gumaka, ai suna roƙonsu ne, ai suna bauta musu ne. Da kunjin da aka yi daga sauraron karatu ya koma bautar gumaka. To shaidan ta nan ne halakar da su. Da shaidan da bayahude yana iya shirya mutum abu shekara 200 300 domin ya cimma burinsa. Shekara 200 zuwa 3 don ya cimma burinsa, baya gaggawa. Yanzu Yahudu barnan da suke mana ai ba cikin gaggawa suka yi ba. Ba sa gaggawa, suna bin abu ne a hankali, suna bin abu ne a hankali, kuma su yaudare ka da wani abun da ba za ka ma iya ganowa ba. Misali yanzu ku duba ci gaban da aka samu a Makka, amma mafi yawancin ayyukan da ake yi da Yahudawan ake yi. Suna shigo da wasu abubuwa. Na ji labarin wani yana ba da, na saurari wani yana ba da bayanin waɗansu abubuwa da aka gano a masallacin Makka, an ɗauka da kyakkyawan niyya aka yi su, ashe makircin Yahudu ne. Na ɗaya, wannan rubutun da ake a cikin ɗakin Ka'aba, sai da Yahudawa suka tirenin waɗansu mutane a matsayin musulmai, suka samu dama suka shiga cikin wannan aikin saƙa da ake na ɗakin Ka'aba, suka yi wasu rubuce-rubuce a ciki wanda ba ayoyin Ƙur'ani ba. Sai da suka samu dama suka shiga cikin aikin gini na ɗakin Ka'aba. Wannan hasumiya na masallaci, kun san da abu ne guda ɗaya tsaye haka, Kaman kibiya, kaman kibiya. Sai suka samu dama suka sa aka mai da abun kaman tauraro. Yanzu mu ba muna kallon su kaman tauraro ba, to su kuma sun yi ne matsayin ƙahon shedan. Ƙahon shedan suna kallon sa a haka, ga ƙahon shedan a sama, a saman ɗakin Ka'aba. Sunan Allah ma yana ƙasa da shedan, yana ƙasa da ƙahon shedan. Amma mutane ba su gane ba. Waɗansu masu bincike ne suka gano wannan abubuwan. Na manta na ukun, akwai na ukun wanda mutane suna gani abu ne na addini, su kuma Yahuda suna mana kallon sakarkaru, ba mu gano ba. Allah ƙara tona asirinsu.
Amin.
Wannan shine asalin bautar gumakan na.
وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
Annabi Nuhu alaihi salam ya ce wa qad adallu kathiran, lalle wannan bauta gumakan da ake yi ya batar da mutane da yawa. Mutane da yawa sun shiga cikin bautar gumakan, sun halakar da mutane ba adadi. Allah ya ce wala tazidu zalimina illa dalala. Annabi Nuhu ya addu'a cewa tunda waɗannan mutanen ba za su shirya ba, to Allah kaka ƙara musu komai sai ɓata, kar ma ka nuna musu hanyar shirya ɗin, tunda sun zama azzalumai, sun zama kangararru, sun zama waɗanda ba sa jin magana, to ka bar su kawai su ƙara sabatansu. Mimma khati'atihim ughriqu fa urkibu nara. Allah ya ce sakamakon laifuffukan nan nasu da suke aikatawa, wanda suka nutsa a cikin laifuffuka, suka dinga yinsa ba da sassauci ba, sakan wannan har suka mutu suka shiga wuta. Falam yajidu lahu min dunillahi ansara, ba su samu wani mai taimakon su ba. Ashe ga wani koma bayan Allah wanda suka bauta ma wani Allah, to ba su samu wani Allah ɗin ya ba su taimako ya cece su ba. Dama Allah shi za ka bauta ma, kuma shi ne mai cetonka. Amma ka bauta ma wani Allah, kaga shi ba zai iya cetonka ba. Annabi Nuhu alaihi salam daga nan ne sai ya yi wato addu'a. Na'am.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Na'am, ƙarshen suratu Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu ya yi addu'a. Wa ƙala Nuhun rabbi, annabi Nuhu ya sha Ubangiji na, tunda mutanen nan abun ya kai su ga haka, to ai gara ma da a bar su a duniya suna ta sabon Allah, gara ma a halaka su. La tadhar alal ardi min al kafirina dayyara. Allah ka rushe gidajensu, ka halakar da su, kar ka bar wani guda ɗaya yana cin arzikinka a duniya kuma yana saba maka.
Ka ruguza su, ka ruguza gidajensu. To daga wannan addu'a ne Allah maɗaukaki mishi wahayi akan ya sassaka jirgin ruwa. Wannan jirgin ruwa da aka sassaka shi, Annabi Nuhu ya shiga ciki da wanda suka yi imani. To sai Allah halakar da sauran gaba ɗaya. Duk wanda yake a duniya a wannan zamani an halakar da shi, wato ya tashi daga aiki. Yake cewa abin da ya sa ya yi wannan addu'a, innaka in tadharhum, idan ka bar su a duniya, udillu ibadaka, za su ci gaba batar da mutane ne. Duk wanda ya taso shi ma sai a batar da shi, duk wanda ya taso sai a batar da shi. Kamar da manzo Allah sama yake cewa Allah ya halicci dan adam wato akan fitra. Duk wanda aka halicce shi, duk jaririn da aka haifa ya zo duniya ne da niyan zai bauta ma Allah. Dama yadda ake samun matsala, idan Yahudawa suka haife shi, in ya faɗo a gidansu sai su mai da shi ba Yahudi. Idan Kiristoci ne suka haife shi, shi fa musulmi ne, amma idan Kiristoci suka haife shi sai su mai da shi Kirista. Idan masu bautar gargajiya ne ko bautar wuta suka haife shi, ko marasa addini, dukkansu majusawa ne, to sai ya tashi baya addini, ko yana bautar wuta ko yana bautar wato gargajiya. Idan ya faɗo gidan musulmi, to wannan shine ya faɗo kan hanya straight, dama musulmi ne ya faɗo gidan musulmi. To idan aka waye gari ba wanda za a haife shi ya faɗo gidan musulmi, to kaga ba musulmi a duniya kenan, ana ƙara cika kafurai ne a duniya. To sai ce shi uzurinsa kenan, hujjarsa kenan, yake gaya ma Allah subhanahu ta'ala a halakar da su saboda kafurai kawai za a dinga ƙarawa a duniya. Wala yalidu illa fajiran kafara, za su dinga batar da bayan Allah, kuma duk ɗan da suka haifa shi ma kafuri ne za su haifa, ba za su bari ya musuluncin ba. To gara a halakar da su kawai maimakon ana saba ma Allah bayan ƙasa. Ya yi wannan ne saboda kishin da yake da shi da baƙin ciki da yake yi ana saba ma Allah, kuma an yi wa'azi kuma an ƙi dainawa. Allah saka mishi da alkhairi. Sai ya ce rabbi gifirli wa liwalidayya, Allah ka gafarta mun, ka gafarta ma iyayena. Iyayensa musulmai ne, baban shi jika ne na Annabi Idris alaihi salam, mahaifiyarsa ma musulma ce. Shi sa addu'a akan Allah jikan iyayensa. Waliman dakhala baitiya mu'minan, da duk wanda ya shiga gidansa a matsayin mumini, ko ya shiga masallacinsa a matsayin mumini da mumina mace, to Allah maɗaukaki ya gafarta musu. Wala tazidi zalimina illa tabara. Amma su kafirai azalimai kada a ƙara musu komai sai halaka. ‘Yan uwa masu girma, wannan su ne ayoyi guda 28 na Suratu Nuh alaihi salam. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana kyakkyawan fahimta. Na.
بسم الله الرحمن
A'a, haba Modibbo. Modibbo, sai gobe kuma ko? Ka tare wani? Ko kana jiran Modibbon ya karatun ne?